An taɓo janibi na Rasulillahi, ba za mu ƙyale ba.
An taɓo janibi na Rasulallahi, ba za mu ƙyale ba.
Duniya ta zo ƙarshe, an taɓo janibi na Rasulillahi, ba za mu ƙyale ba.
Duniya ta zo ƙarshe, an taɓo janibi na Rasulallahi, ba za mu ƙyale ba.
Ahadin samadin sarki Allah, ka faɗaɗa mun tunanina. Na taho a fusace, ya Rabbi, ka sharan hawayena. Zan yi raddi ga mai ɓatanci gunshi sanadi macecina. Mu mawaƙan annabi mun taso mu kare farin duba. Salatuka rabbu lillinka gurinsa manzo mafi girma, sa'alihi da sabon sa har tsokar jikinsa faɗin ma, da masu koyi da al'arabi gata na dukkanin al'umma, su wuce sakan bare lumfashi a ta yin su gurinsa na zainaba.
Duniya ta zo ƙarshe, an taɓo janibi na Rasulallahi, ba za mu ƙyale ba.
Mu ne mawaƙan nan naka mu fita hukufa ta aljanna, masu kare janabinka domin mu yaƙi 'ya'yan arna, masu suka da ɓatanci ga shugaba annabin raina. Mun yi tir da wannan ɓarnar, ba ma cikinsu Allah rabba.
Wayo ni wayo kaina, ya zanyo da wannan zance, da in jiyo wannan kalma ai gara ma na kurumce. Zancen koyi mini muni, lallai zahiri shirka ce. Allah ya isan ba ma ya fi baka tsira 'ya'yan zamba.
Duniya ta zo ƙarshe, an taɓo janibi na Rasulallahi, ba za mu ƙyale ba.
Godiya nake wa Allah da na zama cikin masoyan ɗahi, kuma na ƙara gode mai bana cikin masu mai kushi. Shi yasa nake roƙon Allah albarka ya kwakwashe gundukan masu mai ɓatanci har da ma 'yarsa mahabuba. Babu ƙarshen butulci a ce wanda ya zo maka da alkhairi, ya tsarkake ka daga bautar gunki, ya kautar da azabun nari. Maimakon ka saka mai sai kuma kai ke binsa da sharri. Ni Gamba Barista, Allah ya isa, ba zan yafe ba.
Duniya ta zo ƙarshe, an taɓo janibi na Rasulallahi, ba za mu ƙyale ba.
Mu muna son ka Annabi Muhammadu, muna da kishinka, ba mu so ko kaɗan a taɓa mana kima ko muƙaminka. Shi ya sama muke mai da martani ga wanda baya kishinka. Mu masoyanka ba ma goyon baya, ba za mu ƙyale ba. Wai ma'aiki ake ciwa mutunci a yau ibadillah, wanda Allah ya baiwa mukamai du ya kira shi nurillah. Shi a yau wai ake tauye wa mukami ya Rasulallah, ni Haruna bin Dalhat na rantse ba za mu yafe ba.
Duniya ta zo ƙarshe, an taɓo janibi na Rasulallahi, ba za mu ƙyale ba.
Mu 'yan Kano ka sani ƙaunar ka a gunmu ta zama ibada ce. Ba ma haɗin matsayinka da kowa ko mu ce za a tantance. Tun da kai zaɓin Allah ne, to halittu su kakkauce. Labbai ka to la sharika laka, mun bi ka ba za mu fasa ba. Ya Rabbu, na san da san baka yin yabiya kan habibinka, da an taɓa shi kake yin raddi, yanzu na ɗau aƙidarka. Kar ka bar mutanen nan dan yau sun taɓo ma shaƙiƙinka. In dai ka bar su suka yi sharafin su, kaunu ba za ta gane ba.
Duniya ta zo ƙarshe, an taɓo janibi na Rasulallahi, ba za mu ƙyale ba.
Allah kai ruwa na bala'i kansu da dukkanin mai kishinsu. Ka sanya sojojin nan dakarun karau su harbe su. Sun taɓa mana wanda muke kishi, rushinmu ya soso. Wallahi ba za mu yafe ba, ba za mu yafe ba. Ya shugaba, ka sani mu kai muka ba wa fansar rushin. Wai me yasa wasu ba sa gane kai ka gyara ɗabi'ar mu? Ka sa ilahu yake son mu, har yake rantsuwa kanmu. Ni Bashir ban yafe ba, tabbas ban yafe ba.
Duniya ta zo ƙarshe, an taɓo janibi na Rasulallahi, ba za mu ƙyale ba.
Ya Allahu, domin Fadima dan ‘ya'yanta da mijinta, mai wannan aiki tura mai corona virus cuta. Sannan a lahira ya Allah babba kashi auta, ka taɓa mani ruhi aikuwa ba zan shiru na ƙyale ba. Banda tsinanne shege la'anannan Allah rabbi, wa zai rinsa ido ya taɓo daraja ta Sayyidil Arabi? Ya Allah, muna tuba, ba mu ne muka yi ba ya rabbi, ni ne Kamalu mai bandiri ɗan fage in ba ku gane ba.
Duniya ta zo ƙarshe, an taɓo janibi na Rasulallahi, ba za mu ƙyale ba.
Yanda kai wa Samudawa ada wannan kaɓar da su, Rabbana masu taɓa kimar annabu su ma a kauda su. Kar a saurara musu duk nau'in bala'i a jefa su. Mun san ba za a yi ɓatanci ga ma'aiki na ka ƙyale ba. Sannan ina yin kira gun gwamnati kakki saryar da haƙƙinmu, ta ɗau mataki ga duk mai son taɓa kima ta muradinmu. Kar su jawo bala'in da za ya hallakar da mu dukkanmu. Ni ne Sunusin Hidayatu ɗan farni ma ban yafe ba.
Duniya ta zo ƙarshe, an taɓo janibi na Rasulallahi, ba za mu ƙyale ba.
Ya bin manufa da bukatu ƙaranin ka Bala'inka ya muntaƙin muka turo cutar da za ta babbake 'yan iska. Masu hankoran taɓa annabi, tallafi a cire shi duka. Su kasa bacci, su kasa tunani, sun taɓo manzan Ka'aba. Rayuwa ta ta yi mini zafi, an taɓo manzan Allah. Ga zuciyata tana taɓurari, ga ido kuma ba ƙwalla. In masifa ta yi masifa, zuciya ce take ƙwalla. Tanadin da kai musu Allah, bulbulo shi muke duba.
Duniya ta zo ƙarshe, an taɓo janibi na Rasulallahi, ba za mu ƙyale ba.
Sun famance da kai ne asalin samuwar duka ɗan babba. Sun famance dan ka ake baiwa dukkanin uwa da uba. Sun famance dan ka ilahu yayo halittun gaba wai ba. To sai ku dakata ku jira Allah, ban musan me za ya yi ba. Babatun tuba in an taɓa janibinsa Rasulallah, ko da a ce mun yanka ka sai ka ci ubanka ba illa. Tunda dai kanka ka zaɓa, to aikwa ka zama aduwilla. Za ka je kuma ka tar da Allah na jiran ka abin gaba.
Duniya ta zo ƙarshe, an taɓo janibi na Rasulallahi, ba za mu ƙyale ba.
Sayyidal khalqi, na baranta da masu sukar mukaminka. Sayyidal khalqi, ba mai son ka a masu rainin karamcinka. Sayyidal khalqi, na gurfana ina tumami a gefenka. Hanzari kai yi kanmu da ɗai, ba mu goyi bayan fasadun ba. Afdalil khalqi, su ba naka ba ne ba, watsar da aikinsu. Malamansu sun bar ƙaunarka, akan hakan sun ka ɗora su. Shamsu ne ni Abu Ismail, na yi turkan ƙazantarsu. Ba zan ga kimar gudan da ya raina isar mukamin ma'aiki ba.
Duniya ta zo ƙarshe, an taɓo janibi na Rasulallahi, ba za mu ƙyale ba.
Wanda ke jin abin da aka yi wa abin yabon mu wane ne ne? Fasiki ne marar samun ribar ƙwarai, dan asara ne. Mai sharifiya na yi shirin ta kwana, komai buƙata ne. Rayuwa lafiya ba si tsadar mutuncin ma'aiki ba.
Sayyidul kauni manzan Allah, ni kana raina. Aminu na sa sunan mai raddi ya ikiwana. A kansa zan yi komai wallahi har in rasa raina. Na fi son ka da komai manzanmu, kai nake duba.
Duniya ta zo ƙarshe, an taɓo janibi na Rasulallahi, ba za mu ƙyale ba.
Godiya nake wa Allah da ya bani iko na shirya ta, na tattaro mawaƙan manzo suka zo domin sinanata. Babu mu a wannan ɓatancin da aka yi wa baban Binta ne Muttaka bin Ibrahim, ko dausayin yaban kaɗan babba.
Duniya ta zo ƙarshe, an taɓo janibi na Rasulallahi, ba za mu ƙyale ba.
Duniya ta zo ƙarshe, an taɓo janibi na Rasulillahi.
Ba za mu ƙyale ba.
Duniya ta zo ƙarshe, an taɓo janibi na Rasulallahi, ba za mu ƙyale ba.
An taɓo janibi na Rasulillahi, ba za mu ƙyale ba, ƙyale ba, ƙyale.